Assalamu alaikum jama'a. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan yadda za ka yi amfani da kowane irin bidiyo ko na wane ne a YouTube. Ka ɗauke shi ka saka shi kuma ba tare da ka samu copyright ba, kuma ba tare da ya baka matsala ba. So idan ba ku yi subscribing channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Sannan ku daure ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin yana da amfani sosai. Za mu yi bayani akan abin da ake cewa Creative Commons. Abin da ake nufi da Creative Commons su ne bidiyoyin da suke a YouTube ba su da matsala. So na tabbata yawancin mutanenmu ba su san wannan ba, kuma na ga ya dace gaskiya in yi magana akai. Mu bidiyoyinmu muna haɗa su ne, to amma akwai waɗanda channel ɗinsu suna ɗaukan bidiyoyi ne, yawanci suna amfani da su. Za ku yi mamaki ku ga mutum har fim zai saka, amma babu wani matsala, ba wanda zai bashi copyright ko wani strike a channel ɗin shi. So ku yi amfani da wannan trick ɗin da zan baku a wannan bidiyon domin ku saka kowane irin bidiyo kuke so waɗanda ake cewa Creative Commons. Ina fata kun gani. Farko za mu shiga cikin YouTube. So idan ka je YouTube ka shiga ka yi searching abinda kake so ka yi searching. Misali za ka iya sa Arewa. So kai ka san me za ka yi searching. Ina fata kun gane. So za ka yi searching Arewa misali. To daga gefe ga wajen filter nan, daga gefe hannun dama sama. So idan ka taba za ku ga akwai abubuwan da za ka yi filter. So daga tsakiya ga Creative Commons. So ka taba Creative Commons, sai ka taba apply. Ina fata kun gane, Creative Commons apply. So in kai applying wannan searching din, duk bidiyon da ya fito maka a nan bidiyo ne wanda za ka iya ɗaukar shi ka editing ɗin shi, ka sa sunan channel ɗinka, ka ɗora shi a channel ɗinka lafiya lau, babu wanda ya isa ya baka copyright. So wannan abu ne wanda ake ɓoye mutanenmu, wanda kuma ya kamata a ce sun sani. So idan ka zo kai searching bidiyon da kake so, sai ka duba Creative Commons. Idan ka duba Creative Commons, za ka ga wannan bidiyoyin da suka zo ƙarƙashin Creative Commons. To ka ɗauke su kawai, ko na uban waye ka ɗauka, ka yi editing ɗinsu, ko fim ne ka saka lafiya lau. Wannan abin ake ɓoye muku. So ni kuma na fito muku da shi fili domin ku ilmantu. Za ka iya komawa wajen searching ɗin. So za ka iya ka je ka taɓa wajen upload date ɗin can, yana anytime, ka mai da shi this week ko this month. So za a baka bidiyon da suke basu daɗe ba akan YouTube kuma Creative Commons. Kun ga na sa this month, kun gane? So bidiyon da suke a watan nan aka saka su kuma Creative Commons na abin da na searching Arewa. So za a bani bidiyoyin Arewa na satin nan Creative Commons. To duk na watan nan, sorry. So duk bidiyon da aka saka, in kuka duba za ku ga kan wannan 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, 3 days, 3 days. Ina fata kun gane. So duka waɗannan bidiyo ne wanda a satin nan aka saka su kuma Creative Commons. Za ka iya ɗaukan kowanne ne a nan, ka duba wanda yake an ka kalle shi yadda ya kamata. Kawai ka duba, ka kai shi inda kake gyara bidiyo, ka sa logon channel ɗinka, kawai kai uploading ɗin shi lafiya lau, ba shi da wani problem, ba shi da wani matsala. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Wannan Creative Commons ake amfani da shi wajen bunƙasa channel. Za ka iya monetizing da bidiyon da suke na Creative Commons, amma idan channel ɗinka ka fara monetization, ma'ana an fara sa maka kuɗi, so yana da kyau, ya fi kyau kai amfani da Creative Commons a wannan lokacin, saboda a wannan lokacin channel ɗinka ta kafu, an fara kallonta sosai. To sai ka ringa duba Creative Commons, kana ganin abubuwan da suke tashi ake kallon su yadda ya kamata, sai ka ringa uploading ɗinsu. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wani tambaya ko wani ƙarin bayani, za ka yi a comment section. Insha Allah za mu baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima.